Kofa ɗan bautar mata, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabban sa da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 29, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 28, mun dakata ne daidai inda wasu irin ƙuraje manya-manya suka fito mata a jiki ta ko ina, sai ƙaiƙayi duk sun ɓata mata jiki, ga sexual transmitted infection da ke damunta, wanda idan ma gabanta ya fara ƙaiƙayi kamar ma za ta yi hauka saboda susa. Tana jin daɗi sai abun ya lafa a gabanta ya kumbura, sai raɗaɗi idan ta je tsarki kamar ma da ruwan barkono take wanke wurin. Bayan haka farin ruwa ne masu ɗoyi ke fitowa daga gabanta har suna ɓata mata zani. Babu mai son zuwa kusa da ita saboda abun ya zama ma kamar sabon kamun hauka ko kuma in ce shafar aljanu. A littafin da ya gabata, masu saurare, ana 29 a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda Baba Liman ya faɗa ma Dr. Imran ya yi istihara akan maganar auren shi da Farida, hakan yayi, sai dai mafarkin da yayi bayan sallar asuba ba ƙaramin tayar mishi da hankali yayi ba, shine dalilin da ya sa ma ya kasa samun natsuwa. Mafarki yayi wani mutum ya zo mishi cikin siffa mai ban tsoro yana gargaɗin shi da ya fita hanyar Farida, idan ba haka ba sai ya zama ajalin shi. Gidan Baba Liman ya nufa, bayan sun gaisa ya kora mishi bayani. Shiru yayi na ɗan lokaci. Imrana, lamarin wannan yarinya akwai rikitarwa gaskiya, domin istihara da na yi jiya ban ga komai ba, hasali ma ban taɓa yin istihara ba tare da Allah ya nuna min wani alama ba, sai dai a nata lamarin duhu ne dib da dukkan alama ma akwai sa hannu a lamarinta. Zan so ka zo min da ita tare da wani muharraminta, da izinin Allah za mu gano bakin zarin. Jikin shi ya yi matuƙar yin sanyi, zan tafi gidan nasu in yi wa yayanta bayani kafin mu zo. Shikenan, da wannan ga wannan ka bata idan za ta kwanta bacci, bayan ta ɗaura alwala ta gabatar da nafila raka'a biyu domin nan neman zaɓin Allah, sai ta shafe jikinta da shi. Idan kun zo a goben za ta mun bayanin abin da ta ji ko kuma ta gani a mafarkin. An gode baba, zan tafi sai na dawo an jima. Allah ya sa a dace Imrana. Amin. Kasancewar yau Asabar babu aiki, duka muna gida, Abban Isan suna ta shawara da Anti Salma akan ginin zamani da zai fara a ƙauyenmu. Kwanakin baya ya sayi wani babban fili akan na'ura 250,000, sai yanzu Allah ya bashi ikon kammala bayan kuɗin, biyan kuɗin. Yana so idan mun tafi hutun ƙarshen shekara a fara aiki a wurin. Kin gane Salma? Shashi biyu za a gina a ciki, amma ƙofar shiga zai zama ɗaya. Daga farko za a yi namu mai ɗakuna guda uku, falo da ɗakin girki, banɗaki da wurin adana abinci. Daga ciki kuma za a yi irin haka mai ɗakuna guda biyu na mama, sai ɗaki ɗaya babba a filin gida da banɗakin. Allah ya nuna mana an fara wannan aikin a sa'a, ni dai kawai a bar min wurin da zan ɗan yi shuke-shuke na. Baki da matsala Hajiya Salma. Tafawa suka yi cike da nishaɗi irin na mata da miji. Ina zaune gefe tsefewa Isan kawai nake yi kawai, ban saka musu baki a cikin hirar nasu ba, amma hankali na gaba ɗaya na wurin su. Farin ciki fal a raina jin yaya zai mallaki gidan kanshi a garin shi na haihuwa, har mama ta samu matsuguni a tare da shi. Alamar buɗe gate muka ji ta window, anti ta ɗaga kai domin ganin wane ne. Abban Isan doctor ne. Tana faɗin hakan ta tashi da sauri domin komawa ɗaki ta suturce jikinta. Daga kai ne na duba agogon da ke manne a bangon falon, ƙarfe 10:30 na safe. Doguwar riga babu irin ta a ƙasar Senegal ke jikina da hula aka yasa ban damu ba, na ci gaba da abin da nake. Sallama ya furta cikin natsuwa kamar yadda yake a kowane lokaci. Ya amsa tare da mishi iso. Yana shigowa Isan ta kankame shi, dama sun saba ɗan kwana biyu abokinta yake zuwa da ita. Ita ce abokiyar hiransa. Hannu yaya ya bashi suka gaisa ya zauna. Ina kwana? Na furta ƙasa ƙasa ina ƙoƙarin tashi. Ki zauna mana, fita zan yi. Ya faɗa. Sauke kai ƙasa Dr. Imran yayi cike da girmamawa, dama wurinka na zo yaya. Ina jin haka na basu wuri. Ya alfarma na zo nema wurinka akan rashin lafiyar Farida, kamar yadda na faɗa maka. Na yi magana da Baba Liman zai haɗa mata magunguna, amma yanzu yana buƙatar a kawo ta wurin shi ya mata wasu 'yan tambayoyi kafin nan ta fara amfani da magungunan da zai haɗa mata. Wannan ba matsala ba ne doctor, kamar wani lokaci za ku tafi? Zuwa gobe da safe dai da irin haka muna iya zuwa. To Allah ya kai mu goben. Sannu da ƙoƙari, Allah saka da alkhairi ya ji kan magabata. Amin. Amin amin. Miƙewa yaye yana ƙwala mun kira. Mayafi madaidaici na yafa saman kaina tare da zama nesa da shi. Zaɓe raina, wai me yasa kullum na zo sai kin zauna nesa da ni? Saboda haka ya kamata. Na bashi amsa taƙaice. Allah baki haƙuri gimbiya, jikin? Lafiya ƙalau.
Ina magana hankalina na wurin Isan da ke ta murɗa gashin kanshi. Baƙi wulik sai sheƙi yake, alamar kitso take yi. Isan, tashi auren. Kallo na yayi tare da sheƙewa da dariya sai da kumatun shi suka lotsa. Yau dai na kula ma mafaɗaci kike tare da shi akan nake ko? To Allah baki haƙuri tau. Cike da shagwaba na ce, ba wani nan, dubi yadda take murɗe maka suma kamar ma ta samu abun wasa. Shakuruminki, insha Allah yau za a aske shi gaba ɗaya domin ya ishe ni rashin samun lokaci. Yasa tun da na dama ban tafi wurin aski ba. Haba dan Allah Nurul Qalbi, kada ka aske, ya maka kyau sosai. Kina so ne? Kiɗa kai ne, idanuwa na tas akan suman. Saboda ke zan bar shi, amma tara suma ai ba ɗabi'a ce. Saboda wannan ma ina Indiya ne wurin aiki. Kin san su ba sa kwashe suma duka, sai dai a rage sama-sama. Tun da ya fara magana har ya dire idanuwa suna kan bakin shi, yadda yake nutsuwa yake lotsa magana abun sha'awa yake bani, kamar ma na kama na shi. Hannun shi na dama ya saka tare da janyo Isan da ke saman hannun kujera, sai murɗe murɗe saman gashin shi take da ƙarfi yana runtse idanuwa. Jikin shi ta faɗo tana ƙirƙirewa da dariya. Ji bakinta. Ashe kin san abin da kike yi, bari to ke ma na miki ki ji yadda ake ji. Sauran da ya rage ban tse sauran da ya rage Sauran da ya rage ban tsefe ba, ya ja a hankali ta saki ƙara tare da arcewa da gudu cikin gida. Yana ɗaga ido sai cikin nata. Haka na tsare shi da idanuwa, komai nashi burge ni yake. Kallon lafiya? Ban sani ba. Ya share ni. Ai share ni kai ka kama kallon Isan. Zaɓin raina, kishi ko? Kina da aiki, ashe ni da ke ƴan mata ko ta ina ko? Jin maganar shi na yi kamar ma maɗaci, komai babu daɗi. Wato shi da ni ƴan mata ko ta ina. Ki yi haƙuri, ban faɗa ba don na ɓata miki rai ba, amma gaskiya na faɗa miki, kuma ina nufin ni ɗin manemin mata, ni ba ina nufin ni ɗin manemin mata ba ne. Allah ya haɗa jinin su da nawa. Da wuya ne in shiga wuri ban samu wacce ta nuna tana sona ba, ko da kuwa bata furta ba zan gani cikin ƙwayar idonta. Kamar yadda Allah ya kare ni bana ɗabi'an neman matan banza ko shaye-shaye, haka zalika ma bana da burin aje mace sama da ɗaya a gidana. Sai dai a ɗan adam ajizi ne, baka san abin da Allah ya tsara maka a gaba ba. Ba yabon kaina nake ba, kuma ba alƙawari nake miki ba akan da ke ɗaya zan zauna har ƙarshen rayuwata ba. Ba mu san abin da zai faru gaba ba, ƙila Allah ya haɗa ni da wacce zan kamu da sonta har maganar aure ya shigo. Ja idanuwa na suka yi saboda tsabar kishi, saurara hararansa kawai nake kamar idanuwa na za su faɗo ƙasa. Allah ya baki haƙuri tunda ba kya so. Kin ga gaskiya dai ni kan nake faɗa. Na yi wa yaya bayani gobe da safe za mu je wurin Baba Liman, sannan ga wannan. Idan za ki kwanta bacci ki alwala tare da gabatar da nafila raka'a biyu domin neman zaɓin Allah, sai ki shafe dukkanin jikinki da shi har farjinki. Kowane irin abu kika gani ko kika ji, kada ki faɗa wa kowa sai mu tafi wurin shi za ki faɗa mishi. Ƙaramin kwalbar maganin ya miƙa mun, kawai na ji tsikar jikina ya tashi yar. Kamar zan yi kuka na furta, ni dai kawai ba zan yi ba, ka tafi da shi. Lafiya ta ƙalau, ka tafi da wannan abun, ni bana son ganin shi. Cikin daƙiya ya ce, ai ban ce ba kya da lafiya ba, idan kina tunanin wani abun za a miki ba tare da yaya ba, to gashi nan, ni zan tafi gida. Yadda ya magana ran shaɓace yasa ban ji daɗi ba, na saka hannuna na ɗauki kwalbar. Ka yi haƙuri to zan tafi, amma ka ɗan zauna har an jima, kar ka tafi. Murmushi ya yana jifa na da wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Idan ma na zauna me zaki bani? Nuna mishi na ni ma ba baya ba wurin iya soyayya, kawai ina basarwa ne saboda kada mutunci ya zube a idon ɗa namiji. Kashe mishi idanuwa na yi tare da lumshe su kamar wacce ke jin bacci. Na ɗaura ƙafa ɗaya saman ɗaya ina kaɗa ‘yan yatsuna tare da nu a kai. Wow! Ya furta ba tare da ya zauna ba. Hannun shi na hango riƙe da kwankwason shi. Ke ɗin yawa ce. Kuma na amshi wannan babban kyauta masoyiyata. Dariya na sheke da shi cike da shaƙiyanci, haƙoran Makka da ke bakina ya bayyana sai walƙiya yake. Masha Allah zaɓin raina, kina da matuƙar kyau musamman ma idan kika yi dariya. Kada ka zaulaye ni. Ka san ko rabin kyawunka ban yi ba Nurul Qalbi.
Karewa kanshi kallo ya akan sosai kafin Na gode. Ko dai ƙofa ya kai ki Saudiya ne, ban da labari. Cike da zolaya yayi maganar. Dariya na ƙara mai sauti sannan na tsagaita na man. Na faɗa haka ne kawai dai don kada ya tambayi wanda ya bani haƙorin da na ambata. Dariya na ƙara mai sauti sannan na tsagaita na manta ban faɗa maka ba dama ai. Na faɗi haka ne kawai dai don kada ya tambayi wanda ya bani haƙorin da na ambaci sunan Fatima. Idan na ambaci sunan Fatima ran shi zai ɓaci, kuma a halin da ake ciki bana addar Allah ya kawo abin da zai ƙara shiga tsakanin mu. Ɓata rai yayi. Me yasa kike sha'awar ɓata min rai? Eh, zaɓin raina? Na rantse da Allah duk wani abun da kika san nashi ne a gidan nan ki tattara su, za a mayar mishi da su. Har haƙorin idan ma bai fita ba. Idan ma ba zai fita ba wallahi sai dai a cire haƙorin gaba ɗaya. Yadda yake maganar ne na san har cikin zuciyar shi yake. Tun ba yau ba na fuskanci yana da saurin fushi da matuƙar kishi. Kawar da maganar ne ta hanyar miƙa wa zuciya wuri da yake tsayawa, na kamo hannun shi da kaina a karo na farko. Harɗewa ne cikin hannu na ina kallon shi cikin ido, shi ma kallo na yake yana lumshe idanuwansa. Lashe leɓe na ne cikin wani irin salo da ban san na iya ba na furta, ina yi maka wani irin so ne da ban taɓa yi wa wani mahaluki irin shi ba a duniya. Bana ganin kowa sai kai. Sautin muryarka ta zamto abin da na fi sha'awar ji a rayuwata. Fuskarka ta zame min fitila mai haska dukkan wani duhu da ke rayuwata. Burin zuciyata shine mallakar taka zuciyar, mu kasance abu ɗaya har ƙarshen rayuwarmu insha Allah. Sosai ya damƙe hannuna cikin nashi tare da shafe gefen fuskata da hannu ɗaya, idanuwan shi a lumshe kamar wanda ya sha wani abun maye. Ke ce zaɓin raina, zuciyata na mallaka miki a ranar da na fara magana da ke tun idanuwana ba su ganki ba. Gangan jikina ya gama aminta da abin da zuciyata ke muradi. Nan take na ɗau alƙawari ba rayuwata abin da take so, wato Farida, zan ba ta shi. Na yi alƙawarin kasancewa tare da ke komai rintsi komai wahala, tare da rana, ruwa da iska ba zan rabu da ke ba. Zan zamto garkuwa a gare ki wurin baki kariya har ƙarshen rayuwarmu. Wannan alƙawari na ne. Hawayen farin ciki suka wanke fuskata, nan take na girgiza kai. Girgiza kai ya shiga yi, ba ma son ƙara ganin hawaye a fuskarki ko da na farin ciki ne. Murmushinki ya fiye min komai soyuwa a rayuwata, zaɓin raina. Tsayuwar da wayar shi ta fara yi ne ya dawo da mu cikin hayyacin shi, wato tsiwa. Na momi? Jin ya ambaci momi yasa na yi saurin ja da baya ina ƙoƙarin ƙwace hannuna kamar ma tana ganin mu, sai dai ƙara damƙe hannuna ya take min ƙafa da ƙafar shi ɗaya. Ba nisa ne ba fa, gani nan isowa gida yanzu. Eh? Yanzu insha Allah sweet mother. Katse kiran yayi yana murmushi tare da lakuce mun hanci da hannun shi ɗaya. Matsoraciya kawai. Bari in tafi, ana jira na a gida. Marerece fuska ne kamar ma mai shirin yin kuka domin ba na gajiya da kasancewa tare da shi, har gani nake idan muna tare lokaci gudu yake. Za ka dawo da dare amma ko? Insha Allah zan dawo domin ba na gajiya da ganin ki. Dan Allah ki yadda na ce fa. Kada ka samu damuwa Nurul Qabi. Muka jero a tare har bakin wurin motar shi. Ya shiga, sai da ya zauna na rufe tare da ɗan leƙowa. Allah ya kai ka lafiya masoyina. Amin masoyiyata, ki kula min da kanki. Insha Allah. A haka ya ja motar ina tsaye sai da ya ɓace min da gani na koma cikin. Ko da na dama Anti Salma na shirya kayan wankin mijinta da aka kawo cikin wardrobe. Sannu da aiki. Yauwa lallai Majnur. Har cikin ɗakin nan nake jin dariyarki, babu ko irin jan ajin nan ma namu na mata ko? Hanya Farida da na sani ce kuwa mai ƙara maza wacce maganar ta ma ƙara kanshi yana da tsada. Ko da tare take da ‘yan uwanta mata bare ma namiji. Magananta da karan kansa tsada gare shi, wai yau ita ce kuma? Sosa kai ne kai anti, babu wani abu ba ne ba fa, gashi yana so na ina son shi kuma ai waye san ma bana dama fa can fa bana sakar masa fuska, ba fa son sa ne bana yi ba fa yasa ba fa. Iye, babu kunya, yana son ki kina son shi ko? Kike faɗa min ko? Farida, Farida, ki kama kanki, ba a sakar wa ɗa namiji jiki haka.
Ba wai na hana ki nuna wa doctor soyayya bane, amma ki rinka jan aji, kin ji? Maza ba sa da tabbas, duk irin son da yake miki, da zarar ya gano naki yafi nashi yawa, to kin shiga uku, wallahi wulakanci zai biyo baya, musamman ma ɗa namiji irin Dr. Imran. Tsaki na ja ƙasa ƙasa domin ni ban ga illar nuna wa wanda kake so soyayya da kulawa ba. A gani na ta haka ne ma kawai zaka siye zuciyar shi ya zama baya ganin kowa sai ke, ya kasance cikin tunaninki a kowane lokaci. Tab, irin wahalar da na sha akan soyayya yanzu ya kawo min ƙarshen shi. Na samu wanda nake so, yake so na, kuma shine silar yin komai, kuma yanzu ina magana kin yi shiru. Dawowa na yi daga duniyar tunani da na faɗa, ni kaɗai nake sambatu a cikin raina. Yayanku ya faɗa mun gobe za ku wurin mai magani, Allah ya sa dai a dace ko? Amin. Ga wani ya zo da shi ma. Na yi mata bayani, godiya ta yi sosai, muka ci gaba da hirar duniya. Cike da farin ciki ya iso gidansu tare da yin fakin ya shiga. Hayaniya ya ji tun daga babban falo, amma babu kowa sai alamar suna sama momi. Cike da ƙwarin gwiwa na isa ɗakin nata da sallama. Oya, oyoyo ɗana, ina ka shiga ne tun da safe ina gidan nan? A guje faɗa jikin ta, suka rungumi juna, na yi kewarki matuƙar, sweet mother. Shafa kanshi take cike da kulawa, a ɗana, ai na yaye ka yanzu tun da ka isa aure babu ko gayyata. Ɗago kai yayi, na isa, na isa momi. Ni kan a'a, insha Allah ke zaki kai ni ɗakin matata ki damƙa mata amanata. Babu maganar na isa aure ba gayyata. Duka ɗakin aka kwashe da dariya banda momi wacce tun da ya shigo harara take zabga mishin. Sai a lokacin ya lura da Dr. Kaltum matar Dr. Abubakar da suka rima ɗiyan goggon shi na Abuja wanda suke karatu a Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Aleru, ƙaramar hukumar Birnin Kebbi. A'a ɗana, na ji wani lamari mara daɗi wurin anti. Na ce dai ta kira mun kai duk inda kake in ji daga bakinka. Mairo, ƙarya na mishi kenan ko? Momi ta faɗa cikin jin zafi. Na isa anti, kin san jam'iyya ɗaya da ɗana kuma ba ma goyon bayar ƙarya jam'iyyar mu. Ina ka shiga tun da safe ina gidan nan har shiyar ka na aika a duba min kai, aka ce min shiyar a rufe. Sweet mother, wurin Baba Liman fa na tafi, daga nan na biya gidan su Farida. Tsaki momin ta ja tare da barin ɗakin rai a ɓace. Kin gani ko sweet mother? Momi ta canza kwata-kwata, ni ban ma santa da wannan halin ba. Kallon su ta yi, Kaltume, ɗan ba more zan zanta da ɗana. Dariya suka yi suka fice a ɗakin duka. Mairo, kamar yadda momin ta kira ta, ita ce auta a ɗakin su momi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma Allah ya haɗa jininsu sosai fiye da sauran 'yan uwanta. Wannan dalilin ya saka tun da momin ta yi aure ta bar Kano zuwa Kebbi, Mairo ta shiga damuwa sosai. Tana gama secondary school zaman ta ya dawo wurin momi har ta kammala karatun digiri ɗinta, sannan ta yi aure, sai dai Allah bai bata haihuwa ba. Wannan dalili yasa da aka haifi Imran ta nace sai an bata shi. Momi ba ta iya hana ta ba, duk da dai cikin yaran Allah ya ɗaura wa momi son Imran fiye ma da kowane. Haka yasa ta shiga damuwa, ba ta son rabuwa da shi, sai aka raba idan yayi ne a gida ya to ya kwana gidan Mairo, ko yayi ne a gidanta ya kwana gida guda. Har ya mallaki hankalin kanshi lokacin Allah ya yi wa mijinta babban ɗan siyasa rasuwa. Bayan ta gama ta kaba, ta faɗa harkar siyasa sosai, wanda hakan ya ɓata ran ƴan uwanta suka matsa zaman ta ya koma Kano, amma duk da haka bata fasa abun da ma ya ƙara bunƙasa ta, tana zuwa garuruwa da dama. Lokaci zuwa lokaci tana zuwa Kebbi, wanda har yanzu bata ƙara yin wani aure ba. Wannan zuwan ma aiki ne ya kawo ta, za ta yi kwana 2 tunda ta iso ta gano ‘yar uwarta na cikin damuwa. Ba ta yi ƙasa gwiwa ba ta tambaye ta damuwarta, nan ta kwashe komai ta faɗa mata akan maganar Farida da Fatima. Dariya kawai Mairon ta yi domin ita bata ga wani abu a cikin wannan ba illa jarumta da ɗanta ya nuna. Ta ce da Momi, Anti Zainab, yaran nan amana ne a hannunki, saboda su ne baki sake yin aure ba. Tun da ubansu ya rasu, ni ban ga dalilin da zai saka ki tauye wa yaro abin da zuciyar ke so ba. Daga ma Allah ya baki mai biyayya kawai da natsuwa shine har kike yin hakan? Wallahi da wani ne tuni ma zai bijire miki ya janyo abin kunya. Shawaran da ta bata shine ta amince tare da bin shi da addu'a Allah ya sanya alheri, idan babu alheri a ciki duk yadda ya kai ga son auren nan ba za a yi shi ba. Bata bata wani gamsasshiyar amsa ba, kawai dai ta kira shi a waya ne daidai lokacin da Kaltumin ta iso da su Kaltume da suka zo hutun ƙarshen mako gidanta. To yau dai gidan momin ya cika da mutane.
Momi, zauna. Za su zauna gobe su koma makaranta. Zama ta yi da kyau tare da saita kanta, alamar tana son su yi magana mai muhimmanci. Sauka ya daga jikinta ya zauna a ƙasa. Ɗana, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara shirya mun kai, Allah ya sanya albarka akan karatun da kai a rayuwarka baki ɗaya ma. Amin, amin, sweet mother. Kaga dai mahaifiyarku ce ita, amma wallahi duniya babu wanda ya fi ni sanin halinta. Babu wanda ya fi ni sanin halin Aunty Zainab. Tana da haƙuri matuƙa da sauƙin kai idan ma ka fahimci halinta kenan. Wannan abun da kaga tana yi saboda kai ne, domin ta kare mutuncinka da gidanka da kuma gidan da ka fito. Ni ban ga laifinta ba, amma ta tsawwala da yawa, domin ɗan yau ba a mishi iyaka da abin da yake so, musamman ma ɗa namiji. Ba shi da haƙuri da juriya kwata-kwata a wannan fanni. Amma sweet mother, yarinyan bata da laifi akan abin da ya faru, hasali ma ita ce fa aka yaudara tare da bata mata suna. Na fahimci haka, ai makirci ne na abokiyar zama zamani, wanda ita Anti Zainab ta gano hakan, tana jin nauyin yadda za ta yi baki biyu ne. Ka san halinta da tsare gida. Murmushi yayi suka tafa. Allah ko sweet mother, ɗana, ka tabbatar kana son yarinyar nan Farida kuma ka yarda da tarbiyyarta? Eh, sweet mother. Alhamdulillah, Allah ya sanya albarka a ciki, na amince maka ka aure ta. Ina bayan ka 100%, ka bar ni da Anti Zainab da kanta za ta amince. Rungume juna suka yi har da hawayen farin ciki yana yi. Tana shafa kanshi tana jin ƙaunar shi kamar ita ce ta haife shi a cikinta. Kada ka yi wani rawan kai, kaji, ku ci gaba da soyayyar ku, insha Allah kafin na tafi komai zai kammala in Allah ya yarda, kaji ko? Kai dai ka ci gaba da addu'a. Bai ɓoye mata komai ba akan halin da Faridan take ciki a yanzu, cike da tausayawa ta musu fatan samun lafiya tare da ba shawarwari masu amfani. Da dare bai samu komawa hira ba saboda dama idan Sweet Mother na gari baya nisa da ita, duk inda za ta tare suke fita. Kiran ta yi a waya lokacin ta ci kwalliya ana jiran tsammani. Zaɓin raina? Shagobewa ta yi, tun ɗazun ina jiran ka, kayi shiru ka ƙi ka. Ki yi haƙuri, goggo ta ce ta zo daga Kano. Mun fita tare da ba za mu samu zuwa ba sai gobe da safe kamar yadda muka aje. Bata so hakan ba, shikenan, ka kula da kanka, ta kashe wayar. Bai ji daɗin yadda ta amsa wayar, text ya tura mata wanda zai kwantar mata da hankali. Dama yana cikin gidan gwamnati ne, ya kawo Goggo Mairo suna da ganawa na musamman da matar gwamna. Ba su dawo gida ba sai kusan 10 na dare, a gajiye musu sallama ya wuce abun shi. Zama suka yi da ‘yar uwarta suna hira kamar yadda suka saba, ta sake zakalo zancen Farida. Ni kuwa Anti Zainab, kin taɓa ganin ita yarinyar ce? Wace yarinya kenan? Wacce ɗana yake so? Ba na buƙatar ganinta domin ba ta da mutunci a idanuwana. Baki ya mata, a baki mata adalci ba. Anti Zainab, kina da ilimi gwargwadonki, zan so zato dai zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Yarinyar nan baki taɓa ganin ta ba, haka baki ji daga bakinta ba. Idan ma har da gaske ita ce mayaudariyar, ya kamata ki sani soyayyar ɗanki ya saka ta ta aikata haka. Bare ma duka sharri ne da makirci na ƴa mace. Na yi imani da Allah, duk mace mai mutunci, tarbiyya, daraja da sanin ciwon kanta ba za ta ɗauko ƙafa ta zo gidan saurayi har wurin iyayen shi saboda tsabar rashin kunya wai ta kawo ƙarar shi ba. Kin matuƙar bani mamaki Anti Zainab da baki natsu kin yi aiki da hankalinki wurin yanke hukunci ba. Ina baki shawara da ki gaggauta canza ra'ayi, idan kuma ba haka ba za ki jefa ɗanki a cikin wani hali. Shiru ta yi tana nazari. Mairo ta ji daɗi ganin maganganunta sun samu matsuguni a zuciyar uwarta, ko in ce ‘yar uwarta. Ni zan kwanta sai Allah ya tashe mu, da wuri zan fita gobe, muna da taro a gidan marayu. Zaune momin ta yi saman gado, ta kasa bacci, ta kasa tsaya, sai tunani take. Kamar yadda ya faɗa min haka ne lokacin bacci sannan na kwanta cike da fargaba iri-iri yadda goben za ta kasance mana. Ba wani baccin kirki ne ba har aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Tunda na yi sallar asuba ban iya komawa bacci ba saboda mugayen mafarkai da na rinƙa yi cikin dare da tsorata da na rinƙa yi a zahiri. Ban faɗa wa kowa ba, amma jikina a sanye yake. Muna ci gaba da hidimar gida. Goggo Mairo, Momi da Dr. Imran ne zaune saman teburin cin abinci, sai hira suke yi su biyu. Momi hankalinta kwata-kwata ma baya wurin su, ta yi nisa cikin tunani sai juya cokali take yi cikin kofin shayi. Goggo Mairo ta zungure shi tare da nuna mishi Momi, suka kwashe da juna da dariya. Har suka kammala hankalinta ya yi nisa. Dafa ta ta yi, "Anti Zainab, lafiya kuwa?"
Figigitai, me kika gani? Wai na ga muna ta hira baki saka baki ba. Ɗan tsaki ta ja, kai nake saurara, kai saurara. Ke sarawa, kai wayyo Allah. Sannu, ki sha tea mana ki kwanta. Ɗana, ɗauko mata paracetamol ta haɗiye ko? Tunda kanta ke sarawa. Saman ta yawa ya ɗauko mata. Gashi mummy, don Allah kina ba na son wannan abun da kike yi tunani, kar wani abu ya same ki. Tsura mai idanuwa ta yi tare da sakin murmushi. Na gode baban gida. Zan fita tare da shi. Sai mun dawo. Allah ya tsare ku, ku dawo lafiya. Amin amin mommy. Ya furta wani farin ciki na ratsa shi, yaushe rabon da ya mominsa ta masa addu'a irin haka. Tun ranar da ya dawo daga India ya ba ma kanshi ansa. Sai da suka hau titi sosai ya kalli agogo. Goggo Mairo, sweet mother, na ga an samu ci gaba sosai a ɓangaren momi. Sannu da hidima ko? Da kare kawai. Jiya ban yi bacci ba sai da na cusa mata maganganu da na san za su hana ta runtsawa, kuma insha Allah za ta amince nan ba da jimawa ba. Na ga alama kam. Allah dai mana jagora. Amin amin, idan ka aje ni sai ka tafi tun da za ka ɗauko su, duk lokacin da na gama zan neme ka. Murmushi yayi, ba na son barin ki ni kada amin sinacin. Dariya ta yi, shaƙi kawai. Sai da ya tabbatar da an fara taron sannan ya fita daga wurin zuwa gidan su Farida. Ko da ya isa sun shirya, shi ake jira. Doguwar rigar atamfa na sanya bula da baƙin hijab zuwa gwiwar fuskata. Zuwa gwiwa. Fuskata fa yau komai ban shafa ba saboda damuwa, da ƙyar na shati. Haka muka fita. Anti Salma na yi mana fatan alkhairi. Yaya ya zauna gaba, ina gidan baya ni da ya Imran sai sambatu. Ya saita madubi daidai fuskata, sai kallo na yake yana mun alama da ido idanuwa na in kwantar da hankali na karan daga hankali na. A hankali yake jan mota har ges to koma ina ne ya fakin da ƙofar gidan Baba Liman suka fita da yaya. Unguwar Jima tsaye suna magana. Wurin masallaci ina kallon su, daga bisani ma Dr. Imran ya dawo. Zaɓi raina, kin yi alwala? Wata uwar harara na zabga mishi ina zaro idanuwa kamar mahaukaciya. A tsorace dawo wurin su ya faɗa mishi. Dukansu suka zo wurina. Baba Liman ya kalle ni, Farida? Banza ne da shawa ya cike da idanuwana. Ya ce da ya ɗauko ta zuwa ciki. Haka ya sungume ni har cikin gidan, wani ɗaki da babu komai sai tabarma babba da tulin littattafai a gefen. Ku ɗan jira daga waje. Nan suka koma saman dakali suka zauna. To bari in dakata a nan dai kar yadda nake kawo muku labarin ya zama wani kala. Nan ɗin ma mu zaba mu fahimta ba ko? Sai mu haɗa inda an samu, mun san cewa rashin samun hutu ne. Saboda haka mu haɗu a gaba don jin yadda abin za ta kasance. Sunan labarin Ƙofa ɗan bautar mata. Yanzu ka ai ya koma ya ma bar sunansa. Ya koma makira ƙawa makira.